Ga kowane malami abin da na ɗauki baran yaro dole ce. Idan har malami yana da ƙarfin da zai riƙe almajirai ko kuma yana samun tallafin da zai iya riƙe su, ko uwayensa na ba da gudunmawa da ya kamata, tun ya je baran saboda menene? Ku bincika ku gani, shin ko wani almajiri ne in ka ce ka ni tsangaya ko zai kai kwa? Wallahi da dama ba su da tsangaya.
Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da sake haɗuwa. Akwai magana mai mahimmanci wadda a faɗin arewacin Najeriya da faɗin Najeriyar gaba ɗaya, kai da ma duniya gaba ɗaya, ana yawan magana a kai. Wannan abu shine maganar karatun allo, wanda wasu suke kira da almajiranci, wasu kuma suke kallon cewa akwai bambanci tsakanin wa'annan magana ta almajiranci ko kuma maganar mabarata a gari ko kuma maganar shi kanshi neman ilimi na addini. Wannan ita ce magana da za mu yi a cikin shirin Mabuɗi. Kar ku manta, shirin Mabuɗi shiri ne da muke buɗe duk wata ƙofa da take kulle ko kuma wadda muke tunanin cewa a buɗe take amma ba a san ta inda za a shige ta ba. Wannan ce ta sa muka fito da wannan shiri domin mu tabbatar da cewa duk wanda muka kawo wannan kujera za mu zauna mu tattauna tare da shi domin fahimtar al'amura yadda suke ba bai bai ba. Akwai ƙawayen talabijin ɗinmu irin su Muhasa TV, Liberty TV, Tozali TV, za ku iya kallon shirin Mabuɗi a nan. Sannan kuma ku je shafinmu na YouTube ku yi subscribing in a nan ake kallo yanzu haka. Sannan akwai shafukanmu na sada zumunta, su ma za a iya bi. Sunana Usman Kabara, barkanmu da sake haɗuwa a wani sabon makon. Ku biyo mu a cikin shirin. Barkamu da dawowa cikin shirin Mabuɗi. Kamar yadda ce, sunana Usman Kabara, sannan za mu yi magana ne yau akan karatun allo da tsarin da ake bi, da wanda ma wasu suke tunanin ga yanda ya kamata a bi, da wanda su kansu malaman addini ko kuma malaman wa'annan makarantu na allo suke kallon yanda ya kamata a yi. Wannan ce ta sa muka zaƙulo ɗaya daga cikin wa'anda su yanda suke kallon abin da nasu tsarin, sannan kuma tsarin da aka ba mu labarin yana yi shine abin da ya ja hankalinmu cewa lallai ya kamata mu zo mu zauna da shi a wannan kujera ta Mabuɗi domin mu tabbatar da yaya abin yake a ɓangaren sa. Saboda haka waƙa baki mai ita tafi daɗi. Salamu alaikum akramukallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da zuwa. Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya aikin naku?
Wallahi alhamdulillah akramukallah.
To Allah ya taimake mu.
A da farko, ga wanda yau ya ci karo da kai a wannan kafa.
Na'am.
Menene sunan malam, sannan daga ina malam ya fito?
Na'am. Sunana Suleiman Ahmad. Kuma asali ni mutumin jihar Zamfara ne. An haife ni a wani gari da ake ce ma Ɗan Jibga a ƙaramar hukumar Tsafe da take jihar Zamfara a yanzu. To kuma daga nan tun muna ƙananu wannan abu da ya sa kuka gayyato mu kuma shine dalilin barin mu gida ya zama na sai dai mu je mu koma. To tun daga nan nan shi mutum muna ƙananu tun ban shekara 7 ba na bar gida, kuma karatun Allah nan shi muke har kawowa yanzu.
Karatun Allah.
Muna tare da shi insha Allah.
Wato wannan darasin da muka ɗauko, na san cewa darasi ne mai faɗin gaske.
Na'am.
Amma a koyaushe a kowane irin faɗin darasi akan ɗauko wani abu da za a iya killace iyanan ana magana a kansa.
Na'am.
Da farko, me za ka yi mana shimfiɗa a kan karatun allo? Wasu su ce almajiranci, wasu su ce a'a bara ake, wasu yaya? Da farko yi mana shimfiɗa a kai.
Na'am.
Kafin mu shiga cikin hira.
Na'am. To, kamar yadda ka magana karatun allo ko almajiranci ko kuma tsangaya. Wannan abu ne mai girma mai faɗi wanda mu almajirai mun san girman abu. Kuma abu ne wanda kamar ni ina iya cewa ma na yi ƙaranci a kan in ɗauki ɗawainiyar cewa zan bayyana komai a ciki. Sai dai zan yi bayani bakin iya abubuwan da na sani. To, bakin iya abin da na sani, almajiri Ko kuma ɗalibi, wanda wasu suke ganin kamar ɗalibi da almajiri kamar wani abu ne mabambanta. To ba abu ne mabambanta ba, abu ne guda ɗaya.
Ɗalibi da almajiri.
Da ɗalibi da almajiri ba su da bambanci. Duka waɗannan kalmomi da ɗalibi da almajiri gaba ɗayansu ba asalin kalmar Hausa ba ne. Duka an samo su ne daga Larabci. Ɗalibi ya samo asali ne daga sunan mai nema. Shi sa aka samu shi sunan ɗalibi. To me yake nema? Ilimi. Don haka aka ba sunan waɗannan da Hausa, aka ɗan gyara Larabcin kaɗan zuwa yadda Bahaushe ke amfani da shi a yau.
Maimakon ɗalibi ce ɗalibi.
Yau sai zama ɗalibi. Almajiri ma kalma ce wadda ita ma daga muhajir ko almuhajir. Ita ma daga nan ta samo suna, sai aka karkatar da ita bisa ga kalmar almajiri ta yanzu. Shi kuma almajiri wanda ubansa ya ɗauke shi ya kai shi wajen neman ilimi.
Kaga ya dai hijirar.
Kaga da shi da wancan wanda ya je neman karatu, ɗalibi da shi da almajirin duk dai neman ilimi ya kawo su.
Duka.
Illa bambancin wancan kalma daga mai nema, wannan kuma daga wanda ya hijira. Amma hijiran me ya je yi? Ba ya je yawo ba ne.
Nema.
Ya je hijira ne domin neman ilimi.
Haka. So sun haɗu.
Kuma wancan shi ma ya je nema ne, duka neman ilimi. To amma idan ma za mu yi fashin baki akan ɗalibi da almajiri a wannan zamanin, to muna iya ɗan kawo inda suka bambanta kaɗan. Alal misali, almajiri da tsangaya ko kuma makarantar allo. Su wannan asalin makarantar allo ko asalin tsangaya ko kuma asalin almahajiri da ya yi ƙaura ya zo ko kuma ubansa ya kawo su. To su fa da malamin da ya kafa makarantar ko tsangayar ko kuma malamin da ya zo gurin, su fa ba su da wata manufa ta neman in sun yi karatu a ba su wani certificate wanda za a neme su da wannan certificate ɗin nan gaba a ce suna da shaidar kaza, a ba su mukami kaza. Su wannan iyakan manufarsu Allah da manzon Allah shine kawai a cikin mafitar tafiyar tsangaya.
Abin da ya kawo su.
Babu wani abin da ake nema, babu wani abin da suke nema a ciki illa Allah da manzonsa. Su san Qur'ani, su je su yi ilimi, su sanya za su bauta ma Allah su tsira. Iyakan manufarsa kenan. To amma kaga Yawa, kuma da masa ba.
yana da manufarsa da aka yi.
To amma kaga sauran ɗalibai yanzu kamar masu zuwa neman ilimi wasu makarantu daban, to kaga shi ma neman ilimi ne aka je, amma kaga mai yiwa ilimin akwai buƙatar certificate, ina da kwali kaza, zuwa gaba zai amfana mani a kaza. To babu wani malami da ya kafa tsangaya ko makarantar allo wanda yake da wannan zummar, kuma babu wani ɗalibi wanda ya zo ya je makaranta da sunan wannan manufar tashi.
So manufar shi dai a
Idan manufarsa Allah annabi ne gabansa kawai.
Addini. Haka. Wannan shimfiɗa ce mai kyau kuma na ji daɗin ta, ni kana na daɗa fahimtar wasu abubuwa a maganar da kai.
Na'am.
Tsarin da ake bi.
Na'am.
Za a ɗauko yaran kamar yadda ka ce, ko su ya taho da kanshi za shi neman ilimin, ya yi hijirar nema.
Na'am.
Ko kuma iyayensa su ɗauko shi su ce bari mu kai shi mu danƙa wurin malam. Shi ma dai an hijirantar da shi ɗin zuwa neman ilimi ne. Wannan tsarin mutanen zamanin nan da yawa an koma ana inkarinsa.
Haka.
Kai ya kake kallon abin ana magana shi?
To, inkarinsa da ake yi, a yadda nake kallon wannan abun, shi ma ina iya kasa shi kamar kashi biyu. Na farko, mu daga ɓangaren mu, tabbas ya kamata mu yadda inda a suke wasu kurakurai suke, to mu gyara. Inda muke ganin wasu zamani sun zo da dole sai an yi canji.
A canza.
A canza. Tsarin da ba zai taɓa tsangayar ko ilimin ko wani abu daban ba. Dan ba komi ne zamani zai zo mana da shi mu yarda da shi ba.
kuma mu Dole sai mun
Saboda muna da tsari wanda sai mun auna. Littafin da muke karanta, Alƙur'ani ɗin nan, ya fi duk wani littafi tsari a duniya.
Sosai.
Don haka wannan tsarin idan ya zo mana, idan bai saba mana tsari ba, za mu iya tafiya da shi. Ya kamata mu kuma mu sani. Sannan abu na gaba, masu kallon wannan abun zan iya musu fasara akan abu biyu. Abu na ɗaya, ba su san shi ba. Bai kuma kamata ka yanke hukunci akan abin da baka sani ba.
Abu na biyu, shin su ma sun manta ne daga Najeriya 'ya'yansu na China, na Ingila, na Faransa neman ilimi, ba karatu kai su ba?
Su ma sun tafi almajiranci.
To me yasa kuma dan wani ya fito daga Sokoto ya je Maiduguri za a ce kuma ya ba daidai ba? Idan akwai wani kuskure a gurin, to a gyara mana. Amma maganan boy wani ya bar gurin shi ya je neman ilimi, ya je wani gari daban.
Wasu za su suka maganan cewa idan yanzu na ɗauki yaro na ce bari in kai shi ko China ko Malaysia ko Ingila ko America ko Saudi Arabia, in ce je kai karatu. Akwai tsarin makaranta, akwai an ba shi admission, a za a biya mishi kuɗin makaranta, ga inda zai kwana, ga abin da zai kuɗin abincinsa. Sai aka ganin cewa to ku kuma wanda za a ɗauko a kawo, za a taho da shi ne hannu rabbana mafi yawanci. A ce an kawo shi, ƙarshe ana gama nauyin ya koma kan malam. Wannan shine abin da ya sa wasu suke ganin cewa a wancan da ya tafi ƙasashen duniya karatu akwai tsari, naku kuma sai ake ga kaman kawai an yi shi kara zuba ne. Haka ne? To ya abin yake?
Ba za mu karɓi abin nan kai tsaye akan haka ba.
To ya yake?
Ba za mu yadda akan cewa abin nan kara zube kawai yake ba. Amma mun yadda akwai kusakurin da kamar yadda na maka magana da farko. Wato abin da ke faruwa shi fa wannan tsari na tsangaya ba bako ba ne.
Tsanga. Duk iyayen da kakanninmu su suka yi.
Tsari ne wanda ɗaruruwan shekaru
ana yin shi.
Ana yin shi.
Da shi ma Turawa suka zo suka sami.
Kuma tsari ne wanda duk wani babban mutum a duniya, in dai shekarun shi sun ja, to ya tashi ya tadda tafiyar, wannan tafiyar ita ce ake bi.
Sosai.
Kuma ba wai mu Najeriya ba. Tsarin nan ana yin shi ga mafi yawan ƙasashen Afirka. Kuma za su yi rubutu, za su yi karatu, za su yi addini da shi, za su rubuta littattafan da wasu za su karanta duka da waɗannan abubuwa.
Yawanci ma ana amfani da littattafan har yanzu.
Kuma duk da ba mu yi boko ba, muna da labarin cewa a jami'o'i da dama har yanzu akwai littattafan da tsohin malaman da kuma masana Tsangayan malaman zauren nan su suka rubuta suka je da su.
'Yan zaure ɗin. Ƙwarai, wannan gaskiya.
Mu ba mu shiga bokon ba, amma mun ji akwai wannan labarin har yanzu.
Wannan haka Jami'o'in ma, jami'ar da aka fara abokan can an kwaikwaye ta ne daga wurin musulman a duniya. Jami'ar farkon da aka yi, musulmai suka yi ta kuma a ƙasar Larabawa. Kuma da tsarin addini.
To, sannan abun da yake ce mutane tuwo a ƙwarya, ganin cewar an ɗauki yaro ƙarami an kai shi nesa da gida.
Yawan dai ɗan shekara 7, 5, 6, 10.
Haka shi suke gani. Sai suke ganin cewar hakan kamar ƙasƙantar da yaro ne. Eh? No.
Ku ya kuke kallon abu?
A'a. Mu muna kallon abun nan da guda biyu. Shine gaskiyar magana a yadda muka gaji abun asali, in dai za a biya tsarin shi, mu ba mu ganin shi a matsayin ƙasƙanci. Amma bisa ga zamanin da ake ciki yanzu, to tabbas akwai buƙata a nan 'yan sauye-sauye.
Tunda da hakan ake yi.
Da hakan ake. Yawwa. Abin sa ce maka ai 'yan sauye-sauye, kar in taɓa nisa, ka san dama na gaya maka tsangaya abu ce mai nisa, kar mu yi abun da nisa. Yanzu haka abun da ake, ni ina da almajan da nake karantawa. Kuma ina da kuma ina da 'ya'yan da suke karatu kuma ba su waje na ba.
Ai tsarin da aka gaya mana yasa muka ce ba
Yanzu haka 'ya'yana a yanzu haka suna waɗansu wajen suna karatu.
Kai kuma nawa suna wurinka?
Wasu na wajena.
Ha, ba ni hikimar abu.
Yes, idan ina son su san darajar Ƙur'anin, su yi karatun, su riƙe shi da mutunci, dole su ne su ma su fita su je su san wahalar abun, su san darajar shi. Idan na bar su gidana ba su san wahalar karatun, ba su san darajar shi ba, ko sun yi karatun ba za su san mutuncin almajiran da ke gidansu ba, ba za su san mutuncin wasu ba.
Dan ba su san zafin ba.
Ba haka mu ita Tsangaya ba wai tana karantar da karatu zuru bai, tana karantar da tarbiyya, tana karantar da abubuwa da dama a ciki.
Rayuwa. Idan muka ɗauki da kace ina son wannan ɓangaren na cewa akwai 'yan gyare-gyaren da in aka yi zai taimaka. Kafin gyaran, menene kake kallon a matsayin akwai matsalar da kuma ya kake ga za a gyara?
Misali, ko da mu muna karantar da almajirai, kuma komi muke son mu kare almajirai, dole ne malami ya yadda cewar ba daidai ba ne ka ɗauko yaro ƙarami ka bar shi wajen malami, baka san cin shi, baka san shin shi, baka san kulawar shi ba, ka bar malami da nauyi, ƙarshen ta malamin baya iya ɗaukar nauyin waɗannan almajiran, kuma ka zo ka ƙara mai nauyi kuma ka tafi da shi. Don haka dole akwai buƙatar uwayen yara su shigo ciki.
Ta yaya za su shigo?
Hanyar da za su shigo shine yaya za su taimaka. Yanzu misali, kamar in na koma kan maganar yaro na, yanzu yaro na babban, lokacin da aka fara yawo da shi yana ƙarami, tun kafin Lokacin ba a fara POS ba.
Yaron.
Tsawon shi bai kai ya fara sa kuɗi ATM a jikin injin mashin ya cire ba. Amma tun a lokacin na mashi ATM na banki na bashi.
Na gane.
Idan bai lafiya, za a kira ni. Duk garin da yake yana da mai kemis na kusa da asibitin.
Da yawa.
Wanda idan bai lafiya zai je gurin ne kawai a kira ni a waya a masu treating kaza, in tura masu kuɗi.
Kuɗi. Wow.
Malamin ya wahala?
Bai wahala ba.
Ba a samu sauƙi ba?
Nauyin lafiyarsa tana wuyanka.
Ba samu sauƙi ba?
An samu.
Idan abincinsu ya ƙare, ban ce maka ba sa bara kwata-kwata ba, tunda suna tare da almajirai.
Wani lokaci rine yaro za su
Yawwa, ban ce maka ba sa yi kwata-kwata ba, amma dai ba wai dan ba sa Ba yawa, ba ta zama wajibi ba.
ba ta zama wajibi ba. Na gane.
Sannan in na dawo akan yaran da nake tare da su, a yanzu haka ban san iya mutum nawa ne ma allura ba, saboda mu'amala da almajiran ta sa dole duk garin da nake sai na samu mai kemis, sai na samu wani doktan da muke mu'amala da shi.
Tare da su.
Zan iya sayan magani in zazzaɓi ya kama yaro, likitoci sun koya amma paracetamol zan iya siya, na san wannan, na san wannan, na san wannan, zan iya siya.
A kula da a duba shi.
Har allura zan iya ɗauka, an koya mun, zan iya yi, kuma ina yi, na iya ba kuma.
Kamar nurses ba zuwa suke su koya ba dama.
Okay, to kuma duk wannan abun na koyi shi ne ta dalilin kula da almajiran. Okay, ashe kaga idan uwayen yara za su shigo ciki, su kansu yaran za su samu sauƙi.
Za su Za su samu sauƙi. Maimakon yan na fahimce ka kenan, kai kanka baka goyon bayan a kawo sun a sake su titi su ta bara.
A'a. Shi bara ɗin nan, kamar yadda wasu suka ɗauke shi kamar ibada ko kuma addini. Eh? Ya kamata a fahimta. Ba bara bai zama dole ba.
Wani ma hatsari zai kafa shi ta fita, ba almajirin allo wanda sai koma kan titi ya fara bara misali, sai a kalle shi a matsayin almajirin allo.
To ai in dai haka ne za mu taɓo magana baran kenan gaba ɗaya ɗungurungum.
Gaba ɗaya.
To ai in dai shi magana bara ne, shi ai a cikin masu yin bara, almajiri mai neman ilimi wanda yake tsangaya a cikin masu bara shi ne kaso mafi karanci a cikin mabarata. Sannan shi To shi fa almajirin allo baran shi ɗan ƙananun shekaru ne fa.
Kalli yawansu.
Misali in ka ce yana ɗan shekara 7 an kai shi. To yanzu halin da muke ciki yanzu zai yi wahala ka je ka zagaya ka samu yaro mai shekara 15 ya yi wayo kenan ba Da wannan kwanan bara yana wannan baran.
Ya yi wayo.
Da ya fara wayo za su koyi shushana, za su koyi yankan farce, yan ƙananun talle, agogo, turare, wasu yan abubuwa haka za ka ga suna yi.
Ko gyaran Ƙanana, Ko ɗinkin hula irin da
Eh? Wanda za su riƙe kansu. Sannan shin wai su masu inkarin baran almajirai ɗin nan ma, dan Allah ina son su wani abu. Shin sun taɓa ganin malami almajirin da ya girma ya balaga yana bara? Kuma sun taɓa ganin almajirin da ya yi aure yana ci da iyalin shi da bara? Sun taɓa ganin almajirin da ya yi aure ya haifi 'ya'ya da bara yake ci da su?
To kalubalantar Kenan kalubalantar shine mu kalle shi duka na in na fahimci abin da malam yake nufi.
Hankalinsu ya kai wajen.
Yawancin almajiran da muke gani masu karatu na allo da za su fito suna bara, za mu ga daga ƙananan shekarun nan 7 sama har zuwa ƙila 'yan 14, 15. Kamar daga nan ni ma fa gaskiya ta ba assignment.
Ba za ka ƙara ba za ka ƙara ganin almajirin kirki a gurin ba. Sannan su kansu waɗannan 'yan shekara 7, 14 da aka samu ido ɗin, su kansu ba mu malaman tsangaya kaɗai za a ɗora ma laifi ba. Akwai matsalar gwamnati. Wani
Ta ina gwamnati ta
wani uwar shi ba ta iya ci da shi saboda talauci na ƙasa. Wani uban shi bai iya ci da shi, ya kasa riƙe shi. Yanzu haka in aka je aka yi bara, ba kowane mabaraci ne ke almajiri ba.
Ba kowane.
Kuma ina so da Allah idan muka yi program ɗin nan ku bincika ku gani shin ko wani almajiri ne in ka ce ka ni tsangaya ko zai kai kwa? Wallahi da dama ba su da tsangaya. Uwayensu ne ba sa iya riƙe su kai kawo su.
Wasu ma daga shikenan.
Amma dole sai a ɗauko su sai a bamu.
Sai a baku. Kun zama ku ne rumfar da za ta sha shirgin su.
Sannan abu na gaba da mutane ba su sani ba, akwai lokuta da dama da almajiri da mu yanzu da mun je mun ga almajiri a gurin bara, akwai a lokacin da mun diba agogo mun ga almajiri a gurin, mun san ba almajiri bane.
Oh, lokaci akwai lokaci ne?
A ƙwarai kuwa.
Ba
Da safe almajiri zai je nemi abin da zai karya in ma mai bara din yadda ake tsammani, amma ba zai fita ba sai lokacin tashi karatu yayi.
Kamar ƙarfe na?
Amma kaga almajiri tun da asusuba Da sassafe ya fita bara?
Oh, da asuba.
To ina karatu
Kamar daga ƙarfe nawa ne in an ga almajiri za a ce kai wannan eh almajiri ne?
To kamar yadda na gaya ma, tun da ita tsangaya ba ta zamo wani abu daban ba wanda aka ware lokaci, ba zan iya bata maka lokaci ba, amma dai zai yi wahala almajiri a ce malaminsa ya ta da shi karatu 7 ba ta yi ba.
Yayi karatu. Da aka ware Amma dai daga asuba. Ya ce ya tafi.
Ya ce ya tafi, zai yi wahala.
Yawanci za ka ga har 9 suna karatu.
To, shi yasa ka ji na sa maka haka.
Saboda ai na gani.
Sannan kuma in ma an tada shi 7 ɗin nan, maybe ƙarfe 9 ko 8 ko 10 zai dawo.
Zai dawo.
Amma kaga almajiri ya wuni cir
yana ta yawo. To ba ina karatun yake?
Gaskiya ba almajiri bane.
Eh, kenan akwai, to a nan kana ga cewa akwai sakacin ya aka yi samu wannan giɓin?
Eh, gaskiya gibin nan da ake samu shine akwai, mu faɗa ma kanmu gaskiya, akwai talauci.
Na ƙasa wanda ya
Na ƙasa wanda ya gaurace kowa. Saboda misali, ni almajiri ne, amma kamar yanzu yaro na da na ce yana can yana karatu tun yana shi kaɗai ma har yana tare da wasu, nikan mashi wani abu daban da abin zan mashi zan iya?
Ba zai yi ba.
Eh?
Da dole ka haƙura.
Ok, to ashe kaga kenan wasu wanda suka kawo 'ya'yan, dole sai dai malaman su ɗauki nauyin abun.
Abin, eh.
Ko ba haka ba? Dan uwayensu ba lalle su iya yi ba.
Ba za su iya ba.
Haka ne? To mai wannan kishin ya kasa, ina kuma ga wanda shi ba ma karatun yaron yake ba, uban ma bai yi karatu ba, nawa muke da su?
Akwai su da yawa.
Ya balle maganin karatun 'ya'yan, nawa ne suke kara zube? Matsalar waye? Matsalar malaman tsangaya ne? Eh? Amma A nemo matsala inda take, amma ba ta malaman tsangaya ba.
Matsalar ƙasa ce. Yanzu kai a naka tsarin, ina son ka shimfiɗa min, ka baza min shi a faifai.
Na'am. Na'am.
Yaya tsarin makarantarka da ɗalibanka yake?
A yanzu? To gaskiya ni tsarin makaranta ta yanzu, tabbas ana yin bara, amma ba irin wanda kowa ba.
wadda
Akwai ma waɗanda ni in ina da ƙarfin ɗaukar su ne zan ɗauki nauyin su.
A cikin su.
Ka gane? Akwai kuma waɗanda uwaye suna ɗaukar nauyin su. Kuma gaskiya yawancin ɗalibanmu baran nan ba wai na ce maka ba sa yi ba, amma dai gaskiya baran bai kama su 100% irin yadda ya zama musu wajibi ba.
Sai sun yi ta ba sannan su kai labari.
Bai zo musu wajibi ba. Bai zo musu wajibi ba. Amma wani yana tare da yaron shi, abokanansa, ya ga wani ya fita, to wani zai iya yi.
Wani zai iya ma bin shi ce bari, ko na gaya ko dan yaro ya kirine shi ce bari in je.
Kirine yaro ba abin da ba za ta yi.
Amma bata zama a tsarin ka kenan, na fahimta, bata zama farilla ba ce yaro ya bara.
A'a, ni abin da na ɗauki bara ga yaro, ga kowa, ba ma sai gare ni ba. Ba gare ni kaɗai ba. Ga kowane malami abin da na ɗauki baran yaro dole ce. Idan har malami yana da ƙarfin da zai riƙe almajirai ko kuma yana samun tallafin da zai iya riƙe su, ko uwayensa na ba da gudunmawa da ya kamata, tun ya je baran saboda menene?
Riƙe almajirai. Na gane.
Saboda me zai je bara?
Saboda zai ci abinci.
Eh, saboda me zai je bara? Ai da man neman abinci zai je. To akwai shi, me zai fita yi?
Ba abin da zai je.
Eh? To a nan ne wancan maganar mutanen suka faɗo cewa to tunda haka ne ai uwayen yaran sun kasa.
Sun kasa.
To na ji uwayen sun kasa. To tunda uwayen yaran sun kasa, uwayen almajirai kaɗai suka kasa, su sauran uwayen gari da ba ma makaranta suke ba, me yasa ba a zagin su aka haɗa da almajirai kawai?
Na gane. Idan muka koma za mu ji ana ce magana tun tuni, tun muna tasowa, gwamnati tana so ta shigo ta magance maganan wannan barace-baracen. Saboda haka abin in aka yi maganan barace-barace, abin da ke fara zuwa ko a gwamnati ce sai kaga ko ake fara waiwayawa masu almajirai. Saboda haka ita gwamnati ta so ta shigar, har akwai tsarin su Goodluck da aka taɓa yi, tsohon shugaban ƙasa, cewa za a yi tsangaya, karatun tsangaya ɗinnan, tsangaya education da za a haɗe shi kamar karatun zamani da na addini, sai a haɗa su wuri ɗaya. Ana ganin cewa abin ya fara, sai kuma kamar ku ba kuma karɓe shi da kyau ba. Akwai matsaloli ne da wanda ƙila ya sa ba ku matsa ma a yi wannan tsarin ba? Ku tunda an ce an ɗan ɗauko a yi muku, ƙila sai a ga ku kuma kun taso kuna iya a yi ɗin, amma sai aka kamar malaman su ba su damu da a yi wannan ba. Yaya kuka kalli abin ku?
Gaskiyar magana ita ce, duk wani malami na tsangaya ba za ka tadda shi yana kai kansa, yana jan jikinsa, yana kai kansa ga wasu abubuwa suka shafi na gwamnati ba.
Gwamnati ba.
Mu faɗa mu kanmu gaskiya. Ku kanku wannan gayyatar da kuka yi mani, kafin in zo yau kwana nawa ana tattauna.
Kwarai kuwa.
Eh?
Kwarai kuwa, ai da muka ta fama mun ce to a zo dai a yi magana nan.
Ok, to. To ina ga cewa aka yi taimaka maka za a yi wani abu za a baka, kana ga za ka gani?
Sai wahala.
A ba zan zo ba gaskiya. Ba zan zo ba.
To misa hakan?
Yes. Daga gwamnatin ne, daga ƙasar ne. Idan za a yi abun da gaskiya, ai an san malaman.
Kwarai kuwa. Kuma an san da za a nemo su.
Kuma an san inda suke. An neme su. Shi yanzu malamin na gaskiya din zai ji magana a rediyo ne kawai tashi ya je kai kashe ce ina ake abu kaza?
Ya kamata a bi a yi ƙididdiga, a gano, a rubuta, a tsara, a ce gashi mun kawo abin da za a yi. Zuwa ne da wani zo.
Sannan na biyu, Ita gwamnatin yanzu in ta ce za ta hana bara ɗin, da gaske take? Kana iya amsa mana, da gaske take?
Ba zan iya tabbatarwa ba gaskiya, amma kuma zai iya yiwuwa kuma ta hana ɗin, tunda ai kaga gwamnati in ta shigo abu.
Idan ta ce za ta hana da ƙarfi, mun san tana da ƙarfin hanawa. Amma in ta ce za ta ɗauki nauyin almajirai su yi karatu, mu ba mu yadda da gaske ba ne.
Me yasa ba ku yadda ba?
Ta ya za a yi mu yadda? Yan bokon nata nawa ne sun yi bokon ba aikin yi? Nawa ne sun fara bokon ba su gama ba? Nawa ne sun shiga bokon uwayensu ba su da kuɗin biya sun bari dole? Kuma nawa ne sun samu da ƙyar da gonakai da awakin iyayensu sun sira sun gama bokon ba su samu aiki ba?
Na fahimci maganar malam kenan. Akwai ƙididdiga da take nuna yadda muka samu koma baya a yaran da ba sa zuwa makaranta, ana magana na bokon kenan.
Na'am.
Musamman a arewacin Najeriya tana cikin inda ake kallon cewa mafi yawancin yaran ba sa iya samu su je makarantar boko. To kenan kallo kuke cewa me na sama ya ci bare ba na ƙasa ko me?
To ai dole fa da haka. Ai kai ma ka san da haka nan. Bahaushe ya ce wai in mutum ya ce zai baka riga, ka diba ta wuyansa.
duba ta
Kana da mata da 'ya'ya. Eh?
Kwarai.
Ina da mata da 'ya'ya. Baka ci da gidan shi ba, za ka ce za ka riƙa mun cefanen gidana?
Zai wahala.
Karatun nan da muke fa, na gaya maka, ita tsangaya ba ta da wani guduri a kanta illa Allah da Annabi. Iya abun tsangaya take da shi kenan.
Idan yanzu na ɗauko malam na ce, malam, abin da nake so shine ga tsarin karatun allon nan da almajirancin nan. Malam, karɓe shi ka tsara min shi yanda ya kamata. Ni ne shugaban ƙasa, me za ka ce min?
To abin da zan ce shine, in dai ka ce kai shugaban ƙasa ne, in tsara maka ya za a yi. To abin da zan baka shawara shine, a matsayin almajirai 'yan ƙasa, kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da 'yanci, to su ma a kula su, a yi masu tallafi. Amma ni ba zan taɓa ba wani shugaban ƙasa goyon baya ko shawara cewar a ɗauko tsangaya a sa ta ƙarƙashin gwamnati ba.
Kamar yadda da su Goodluck ɗin suka zo su yi, menene hujja?
Ba ma hangen maganar mai ɗorewa ce. Yaudara za ta shiga ciki. Yaudara ta shiga ciki, saboda ko yanzu ai shugabannin da ke gudanar da al'amurra ɗin, ai ba asalin masu tsangayar ba ne. Ai abubuwa ne wanda yake tafiya, wanda kai tun da wurin buɗe ta ne dole buɗe ta.
Abubuwa shi ne mabuɗi da ai. Eh, mabuɗi kenan.
Yawa. Abubuwa ne wanda ko an ce za a sa wasu su zo su jagoranci abun, kamar yadda ake abubuwa a ƙasar, to nan ma abun da za a faru kenan. Akwai masu ci da sunan almajirtan ba almajiran ba ne, akwai masu ci da sunan malaman ba almajiran ba ne. Irin waɗannan abubuwan da aka ƙirƙiro, mun sani gwamnati tana bakin ƙoƙari tana ƙirƙiro da abubuwa da dama, amma ba almajiran ba ne.
Wato kenan in na fahimta, in an yi irin wannan tsarin ya kamata a ce ku malaman tsangayoyin ku ne aka kawo aka sa ku jagoranci abin ku yi abin ku da kanku, ko me kake nufi?
Ko ba a sa su jagorancin abun ba, a neme su a sa su.
A tafi da su.
A sa su ciki, a neme su.
Ai, akan cewa an ɗaɗɗauko ai wasu 'yan manya-manya haka a ciki, an ɗan saka su a ciki su tafi yin shugabanni.
Kamar yadda na gaya maka, malaman suna da tsari.
Amma kuna da haɗin kan da kake ga cewa in aka ce za a irin wannan, ku malaman za ku iya haɗa kai da za a samu wannan haɗin kan da abin zai yi?
Tsangaya ta fi ƙarfi na ni in yi magana da yawun tsangaya cewar muna da haɗin kan da za mu iya abu guda ɗaya. Amma dai ina da tabbacin idan har abun na alheri ne, da gaske ake ba wani abu daban, to ina da tabbacin za a samu kaso mafi yawan da za su fahimta.
Na gaske.
Amma abin da zai hana kaso mafi yawa su ƙi yadda shine munamunar da ake sawa a ciki.
A ciki. Kamar da yadda mafi yawancin abubuwa in sun taso a ƙasa. Idan muka komo kan maganar almajiranci, akwai ilimin da kamar yadda ɗazu farkon hirar mu kayi maganar cewa ana yin shi ba don a ce an samu certificate ba misali. Cewa na gama na sauke gashi gashi, kamar yadda muke gani a tsarin karatun islamiyya na zamani da sauransu. Shin kana ga akwai buƙatar zamanantar da harkar karatun tsangaya ya zama cewa in na gama karatu a tsangaya ko na kai ɗana ya gama zai iya samun wata shaidar da ƙila gobe yana son ya koyar a jami'a, zai koyar da ƙira'a Warsh da ya koya. Amma jami'a tana amfani da me kwali na shaida. Kana ga akwai buƙatar irin wannan kwaskwarimar a irin tsarin nan?
Ba zan ce ba masu wannan.
Inda za a baka irin dama a ce kai za ka iya wannan
Ba zan ce ba masu wannan buƙatar ba, amma ni ban da wannan buƙatar.
Me yasa?
A gaskiya Duk wani abun da muke da buƙata ga Alƙur'ani akwai shi a ciki. Kuma duk wata shaida da muke buƙata ga mutum ya san Ƙur'ani akwai ta a ciki. Kamar da yadda muka fara ɗazu tun ba mu shigo ba, wani sai ubansa ya haddace Ƙur'ani ya rubuta, uban shi ya sa shi neman ilimi. Saboda me? Saboda kowa ya san karatun kuma ya san muhimmancin sa.
Da Muhimmancin shi.
Kar ka manta, mu fa yanzu a yadda muke gani fa, su fa 'yan bokon nan fa ba su ɗauki karatun da muke a matsayin karatu ba, balantana mu ya hamu nemi wani shaida daga gare su.
Bari mu yi wannan magana tun da ka ɗan bullo nan. Akwai waɗanda kamar a social media kwanan nan an samu artabu na cewa sa'insa ta shiga tsakanin wani mawaƙi na Kano, Rarara, tunda magana ce a bayyane dama a duk duniya. Dauda Kahutu Rarara ya yi magana akan cewa mawaƙin Turanci na kudu Davido ya je ya bayyana kukansa na cewa an sace musu yara, ya sassaka a jikin rigarsa, ya hau kan dandamali ko dandalin da ake wasan ƙwallon ƙafa ta duniya, ya yi waƙa don a ga cewa ana sace musu mutane a sa baki. Shi kuma Rarara sai ya nuna cewa ai wannan abin da wannan mawaƙin ya bai kamata ba, ya tona wa Najeriya asiri. Sai wannan abin ya haifar da kace na ce. Da kace na ce ta ɓarke, sai ake maganan cewa ai Rararan ma ai kai baka da ilimi, har shi wancan mawaƙin ya ansa bisa yadda aka nuna yana cewa da kana da ilimi sai in saurari ko. Sai ya zama a 'yan arewa da yawa suna cewa ai Rarara ba shi da ilimi, ai shi jahili ne. Shi kuma ya fito ya ce shi ba jahili ba ne saboda ya san karatun Ƙur'ani. Na san kun ji irin wannan labaran. Menene yake dukan zuciyarku duk lokacin da aka kalli almajiri ko ɗalibin Ƙur'ani a matsayin cewa shi ba mai ilimi ba ne? Ya kuke ji?
Na'am, an zo wajen. Maganan Rarara da wa yake wancan, Davido ne ko wane?
Davido, eh.
Gaskiya ba ban da lokacin sauraron social media, ban san ma wannan maganan ba.
To abin da ya faru kenan.
Kuma ba zan iya cewa komi a kai ba. Amma idan har Rara ya yi karatun Ƙur'ani, to na tabbatar, in ji Bahaushe, ko goma ta lalace ta fi biyar albarka. Ni duk wanda ya karanta Ƙur'ani a wuri na fi wanda bai karatun Ƙur'ani ba. Ko ba haka ba?
Haka.
Amma ba zan iya shiga cikin su ba saboda kalmomi ne na mawaka, kuma ba mamaki kila ko siyasa ko siyasa na ciki.
To sai mu kalli yanzu mu kalli maganar ilimin addini.
Ka fahimta? Amma Amma in mu dawo in baka amsa ka tukuna. Wannan abu na cewar almajiri ba ilimi ba, saboda bai ilimi ba, ba Rara kaɗai aka gaya ma wannan magana ba.
Saboda bai boko ba kawai a taƙaice.
Abinda 'yan boko musamman na Najeriya suka ɗauki mai karatun tsangaya jahili. Kuma wannan abun yana damun mu. Bari mu ɗan koma baya da in baka labari, mu ɗan koma baya kaɗan. Ɗazun nan muka fara da shimfiɗa cewar karatu ne wanda ake yin shekara aru aru. Muna da tarihi, ko da ba zan iya kawo littafin tarihin ba, cewar zuwan Turawa Najeriya ta kudu suka shigo. An ce daga ko Kogi State ne, wani gwamna ya tura arewa, ya je ya ga wani malami da ɗalibansa, har aka samu wani ya rubuta Ƙur'ani. Sai wannan baturen yake tambayar cewa wa ya rubuta wannan abu? Aka ce gashi nan. Sai aka ce saƙon bai bayar ba, ya koma da shi. Sai daga baya sannan abun ya zo. Eh? Shin me yasa aka ce ya ce suna da wani karatu daban?
Daban, akwai ilimi.
Eh? Haka ne ko? To karatun tsangayen nan, duk wasu sarakuna na gargajiya da wasu shari'o'i da aka yi, kai hatta zuwan su Shehu Usman Dan Fodiyo ko suka zo akwai karatun tsangaya. Duk malaman zauren nan duk kowa ya sani, duk akwai su.
Da suka zo ma akwai abin da aka yi na cewa da suka zo sun samu akwai abin da ake cewa indirect rule, irin a mulke ku ne a kaikaice, saboda sun gama muna da tsarin sarakuna, muna da addini, muna da sarki da mai unguwa da malam da limamin gari da saboda haka ta nan suka shiga cewa ok, to tunda wannan suna da tsarin su, bari mu gaya wa sarki abin da za a yi, sai shi ya sanar da mutanensa. Su kuma wa'ancan sai aka yi musu karfa karfa saboda ba su da wannan tsarin.
Saboda me? To
Ba a ɗauke su a matsayin masu ilimi, yawancin su ma ba su da kori.
To yanzu misali, Su yan arewa me masu, wani ilimi ne masu wannan garkuwa?
Ba sutura. Na addini.
Wannan ilimi ne masu wannan garkuwa.
Qur'ani.
Wannan ilimin Qur'ani ke musu wannan garkuwa. To yanzu ya aka ɗauki wannan abun da ya garkuwan tun kafin Bature, kuma ya aka ɗauki shi ba ilimi bane?
Mai kallo da saurare, an sa ta rage wurinka.
Ina malaman tarihi? Ina malaman al'ada? Da ake sa komi cikin al'adu.
Shi wannan abun da Bature ya zo ya tadda ilimi, kuma shi yanzu an ɗauke shi ba ilimi ba. Kuma tambaya ta gaba, shin shi yanzu Baturen nan ya zo ya tadda wannan mahaddacin Qur'anin ya ce mai ilimi ne?
Kai kuma da ka karanta bokon daga baya.
Sannan kai kuma da aka kawo maka bokon yanzu ka ce bai ilimi ba ne. Dan Allah ina so masu amsa, tun da kai ba ka bani amsa ba, masu sauraro su bani amsa. Shin shi wancan tsohon mai karatun da Bature ce shine mai ilimi, mai ilimi ne koko jahili ne? Sannan shi Baturen mai ilimi ne koko jahili? Koko shi wannan na tsakiyar shi ne jahili?
Ko sabon ɗan bokon?
Sabon ɗan bokon ne jahili koko Baturen da ya koya mashi?
Wannan to masu kallon sauraro, dama shi sa muke fito da irin wannan tambayoyin, saboda duk mutane da hankalinsu da tunaninsu, saboda haka za su baje komai da ka ba su ɗaya da biyu za su iya bambance wanne ne. Abu na gaba da nake son mu rufe kusan da shi shine shi wannan gaba ɗaya wannan jalli jogar da ake ta yi, gwamnati ta ce kaza, mutan gari su ce kaza, su ku kanku malaman tsangayar ku ce kaza, an kasa samun wata mahaɗa guda ɗaya wadda za ta haɗa komai a samu sauƙi. Ta ina kake kallon mafita a wannan abu?
Gaskiya mafita ita ce To mafita ita ce a mutunta juna a matsayinmu na 'yan ƙasa, duka mutunta juna.
Dan ita muke nema a wannan mabuɗi.
Amma ba zai yiwu kamar ni yanzu na kwashe sama da shekara 40 ko 50 ina karatun Ƙur'ani ka ce min jahili da ban iya boko ba.
Akwai matsala.
Ba zan yadda ba gaskiya.
Ba yadda zan yi in kaunace kanka.
Ba zan yadda da wannan ba. Sannan in ka duba ta fuskar tsaro, yanzu saboda wannan ɓatancin da ake yi cewa almajiri jahili ne, yanzu akwai waɗansu daƙiƙai wanda ko kalmar ta yi zafi sai dai in ku kankare, amma sai na faɗe ta.
Ba za mu kankare ta ba.
Akwai waɗansu daƙiƙai da suke faɗan cewa wai almajirai saboda rashin gatan da iyayensu ba su yi musu ba, wai su suke koma 'yan ta'adda.
Haka za ta tafi. Me ra'ayinka akai?
A wannan zalunci ne. An ci zarafin mu gaskiya, an tauye haƙƙin mu gaskiya, an ci amanar A ƙwarai kuwa.
Akwai hujjar da za mu riƙe? To ina jin ka.
Ta yaya almajiri zama ɗan ta'adda? Ta ina?
Gashi an ce almajiri.
Ta ina zama ɗan ta'adda? Shin na shiga makarantar boko ban yi boko ba, shi ne ni ɗan boko ne? Eh? Yanzu irin karatun da muke da shi na boko na Najeriya, wanda ya shiga primary school bai gama ta bai ya bari, in ana magana ɗan boko, ɗan boko ne?
Ai ko sakandare shiga bai gama ba za a yi maganar dan boko ba ne. Yawanci ma ko sakandare gama ba lallai a sa shi a yan boko ba.
Ok, to mu yanzu a tsarin Qur'ani, mutum na haddace Qur'ani ya rubuto shi da kasan nan malaminsa ko ubansa ya tashi je wani gurin neman ilimi. Ta yaya wanda ya shiga ya je ya yi karatu na wata 2, wata 3, ko iya kidan baki bai iya ba, Ya balle ya bari, kuma sai ka zo ka samu shi almajiri?
ya balle.
Sannan ina waɗannan 'yan ta'addan da ake kamawa, wane ne arma a cikinsu? Ina hafizin Qur'ani suke?
Ba mu je ba.
Idan an ce akwai kusakurai a cikin tafiyar tsangaya ko wani abu, mu mun yadda ba mu ba annabawa bane, mu ba musulmi bane.
Amma kowace tafiya akwai kurakurai.
Babu inda babu kurakurai.
Kowace tafiya ma Ko
Babu inda babu. A gwamnatance ko a siyasa ko a kuma akwai kurakurai, akwai inda babu kusakurai ne?
In fidda musu wannan tambayar da kyau da kai magana.
Na'am.
Wanda ya fara boko ya katse ta bai je ko ina ba, ba zai shiga sahun yan boko ba.
Ba dan boko bane.
Wanda ya fara karatun tsangaya yana son ya zama alaramma, kafin ya kai ga gaci ya datse, ya balle hanyar sa ya zama dan ta'adda ko ya shiga wani abu daban, ba zai shiga sahun masu karatun allo ba.
Ba zai shiga ba. Wannan shine magana.
Ina fata kun gane.
Wannan shine magana. Idan za a yi ma dan boko adalci, a bar cikakken dan boko, in yi kuskure a ce yayi kuskure.
Ya yi kuskure.
Misali, tunda kun ce mabuɗi.
Eh, mabudi.
Yawa, kamar misali yanzu mun ji ana raɗin wani ɗan boko a Najeriya shi kaɗai ya ɓatar da kuɗi kamar tiriliyan 200 da wani abu. Eh?
Kuma ɗan boko.
A ɗan boko ne. Almajiri ne?
A'a.
Garji ne? Eh?
Ɗan boko.
Hafizin Qur'ani ne? To akwai kuskure a cikin boko. Eh?
Ƙwarai, amma ba za a ce duka ya zama ba ya shafi kowa ba.
Yawwa, to in aka samu wani aramma ko wani hafizin Qur'ani ya yi wani abu na kuskure, sai a ɗauka cewa wannan mutum shi ya kuskure, amma ba za a ci duka shi ba. Amma muna ganin yan ta'adda nan in aka kamo su ana musu interview, ka yi boko? A'a. Muhammadiyya? A ce a'a. In ka rubuta sunanka da kowane yare ba za ka iya ba.
Ko da bokon ko da Arabiya.
To kuma shi kenan sai a tattara su, dan mu ba mu da bakin magana, sai a ce wani almajirai suka koma haka, ko muna ji muna gani. Gaskiya wannan abun ba abu na adalci ba gaskiya.
Irin bakin da mabuɗi ke son ya ba da kenan, saboda bayan da za a ka hukunta mutum baka san shi ba, baka san waye ba, kuma baka ji ta bakinsa ba. Idan yanzu misali ina son ni malamin tsangaya ne ko na ɗaliban ilimi, irin waɗannan ɗaliban, sai nake son yi irin tsarin ka, Wani mataki zan ɗauka? Misali, ka ɗauka ni matashin malami ne, zan koyar da ɗalibai, ina son ɗaurin tsarin ka cewa a bara bata zama dole ba. In ya je ya yi dan ya bi yara sun yi, amma ni dai zan kula da abincin shi ko yaya 'yan ƙananan da kila zan ɗan ciyar da su, a in bai da lafiya ya zan yi da shi? Wani hikima zan bi in iya yin irin wannan saboda kuɗin shiga?
Hikiman nan ita ce
Tunda kila koyarwa kawai nake.
Haka ne. Hikiman nan ita ce, duk lokacin da mutum ya kawo maka yaro za ka koya mai karatu, ka fito fili ka faɗa mai abin da ƙasar nan take ciki. Ana wulaƙanta 'ya'yanmu wajen bara. Suna zuwa wajen bara ana wulaƙanta su, ana zagin su.
Matakin farko kenan.
Matakin farko kenan. Don haka tun da bara ko da da an yi, ba an fardanta shi ga musulunci ba ne. Don haka ya kamata ka riƙa taimaka ma ɗanka.
Ka tallafe shi.
Ka tallafa mashi.
Daga nesa ka tallafa.
Daga nesa.
Tunda malamin shine wakilinka.
To ai yana nan. Yana nan. Daman mu abin da ke mana ciwo ba wai magana a tallafa wajen barin ba shi damuwar mu ba. Ganin illa ɗauko yaro daga wani waje a kawo shi wani waje, mu shi ne muke ganin an yi yan ubanci, tunda kowa na ɗaukar nashi je har ƙasashen waje.
Kwarai kuwa.
Har a tsallaka nahiya ma a je wata daban aje a yi.
Har ƙasashen duniya.
To kuma ta mu namu dan an zo daga wani wuri kuma neman karatun nan duk ilimi ne, a ce kuma wannan an yi laifi?
Wato dai a ci gaba amma a tallafa musu.
Mun yadda uwayen yara su tallafa. Muna da tarihi, duk da ban fita wata ƙasa ba in ba aikin hajji ba. Muna da tarihi cewa akwai ƙasashe kamar irin su Sudan, irin su wasu ƙasashe musulmai, cewar akwai masu kuɗaɗe musulmai wanda idan misali aka zo aka ce wannan malamin yana da ɗalibai 100, sai a ƙiyasta abincin da za su ci a shekara.
Wani sai ya sauke.
Sai wani sai ya cire zakka, sai ya kyautata, sai a lissafa, sai a zuba kamar na 120 ko wani abu don a samu over saboda halin rayuwa ko baki ko wani abu daban.
Over,
Eh? An tallafa ma almajiri, an tallafa ma mai karantarwa, kuma an tallafi uwa uba shi addinin da ake karatu
Sosai. Idan ba za ka ga ko a titi ba in aka yi haka.
Ko ba haka ba? Kaga wannan wani tallafi ne wanda mutum zai ci ba.
To kana ga kenan wannan na kalle shi a matsayin kaman ka kalubalanci masu hali a arewacin Najeriya, na cewa ba wai ka kalubalance su da mugun nufi nake nufi ba. Idan har barace-baracen 'ya'yan nan ya dame mu, kuma iyayensu ba su da ƙarfi, kuma suna son su san addini, masu kuɗi a arewa ko a Najeriya suna da damar su iya tallafawa kenan.
Ok, to ka bada amsa, kai ne ka kalli abin to.
Sai na ji taka. Kana nufin dan maganar da kai ni ganin ta ne ta zama ƙalubale ne a wurin su? Haka kake ne?
To idan ma ka ɗauke ta hakan, tana ciki. Amma wanda ya zama wajibi su ne uwayen yara su taimaka.
In ba su da ƙarfi fa, amma akwai masu kuɗin mu da yawa suna nan cike da arewacin Najeriya. Mu buɗe wannan ƙofar. Arewa Akwai masu kuɗi.
Sun san da ita. To suna yi.
Mutum ɗaya zai iya siyan motar da ta kai miliyan 500.
Haka.
Miliyan 300, miliyan 100, mota kawai.
To yanzu wanda ke da wannan kuɗin sai ya zauna a anguwarsu ya ga almajiri ya zage shi, kuma shi musulmi ne.
Kuma ga kuɗin.
Kuma ga wannan kuɗin. Me zai faɗa mana?
Bai adalci ba.
To tunda haka ne, idan ana da buƙatar adalcin nan kamar yadda na gaya mana, da mai kuɗin da talakan da malamin da almajirin, duka kowa ya kamanta iya daidai ƙoƙarin shi. Ɓangaren gwamnati, kamar yadda na faɗa, mu a ɗauki tsangaya cukucu a sa ƙarƙashin gwamnati, gwamnati irin mulki na Najeriya, gaskiya mu ni dai a ra'ayina ban ci daga ni.
Amma ka ce za ta iya tallafa muku.
Na yadda da wannan, na yadda da wannan. Amma almajiri tsangaya ta koma ƙarƙashin gwamnati, gaskiya bana goyon bayan wannan, saboda bana hangen abin zai bulle.
Abin zai bulle. Sannan idan in na fahimta kenan, idan yanzu aka ce kamar misali ma'aikatar ilimi ta Najeriya sai ta ce ta inda za mu taimaka wa tsangaya, ba ɗauko ta za mu yi ta a cikinmu ba, amma duk shekara aka fidda kasafin kuɗi za mu tattaro ƙididdigan malaman da suke na tsangaya, mu ga ta yaya za mu tallafa musu su kula da yaran nan ba tare da sun cika mana tituna ba. Kana ga haka zai maku?
Ba zai mana ba inda gaske suke yi. In wani su malaman ba su yadda ba, mafi yawa za su yadda.
Za su yadda.
Sannan shi wanda bai yadda ba, in aka kwashe shekara ɗaya biyu ana yi, ya ga wani yahudanci bai shiga ciki ba, shi ma zai yadda.
Yawa zai yadda.
Ko ba haka ba? Ai an ce mai yawwa, in aka ga da gaske ake, ba zai yadda ba.
Ba wani ya tattara
Abin sa na kawo maka wannan magana din, yanzu misali kamar ni yanzu tsangaya ta, aƙallan daga sau 5 ko 7 ko zuwa 10, ƙungiyoyi irin NGOs ɗin nan Masu zaman kansu suna zuwa wajena da sunan za su taimaka, amma har yanzu ban taɓa yadda ba.
masu zaman kansu. Saboda me? Ba za ka ba su dama ba ka gani?
Ban ba su dama ba.
Amma kana ga in baka ba su dama ba, ya za ka gane za su yi?
Eh, har yanzu ban samu dalilin da nake so na in ba su dama ba.
Eh, ina ga kamar misali in suka zo na ce zan zo in taimaka, sai ka ce to zo ka yi magani. Ba shine damar ba kamar?
Ba shi kaɗai bane.
Eh, kai menene ba da dama a wurinka?
Ba shi kaɗai bane dama. Kafin in kai wannan akwai wata dama.
Wacce?
Taimakon nan daga ina yake? Na gwamnati ne?
Eh, daga ina ya fito?
Daga ina fito? Mai taimakon dan Allah yake? Akwai wata manufa a ciki?
Ko babu?
Ko za a yi kasuwanci da almajiran ne? Za a zo ne a haska almajiran a ce ana taimaka musu, a je a saci kuɗi daban? Wasu makiya karatun ne suka turo wannan taimakon don su tadda wani abu?
Manufa, ajanda.
Da gaske ake abin dan Allah za a yi? Malamin tsangaya ba wawa bane. Duk wanda ya karanta Qur'ani ya wuce ba wuce jahili. Don haka dole ne in ka zo mashi da abu sai ya bincike.
Sai ya yi tunani.
In ka bashi amsa zai gamsu. Yaron ka Sadiq, kafin ya samu nasarar zuwa wajena, in har na zo wajen ku, ya sha tambayoyi da yawa.
Dole.
Amma sai da na fahimci manufan da yake yi da kuma manufar da kuke da ya taɓa kiranka a waya kun yi magana na ji, na fahimci cewa abin da kuke so ba wani abu ne na kwaɗayi ko wani yaudara ko wani abu na ba. A'a, saƙo ne kuke so ya zo isa.
Mu isar. Kuma muna tunanin cewa mafi yawancin shirye-shiryen da muke ji, za mu ga waɗanda aka fi ba ma damar su yi magana su ne masu sukar abin.
Ba su san abin ba.
Su kuma masu sukar abin da ba su sani ba, sannan su kuma waɗanda abin ya shafa ban ga da yawa da aka kira su suka yi magana.
Haka ne. To kaji dalilin To mu kaji dalilin da yasa irin wannan yan organization ba za mu yi saboda shin daga Waye kawo?
Shine dalilin kira. kuna ga akwai wata manufa a ƙasa.
Idan kuma babu wata manufan, to wanda aka aiko din ya mana cikakken bayani, za mu gamsu da shi.
In kun gamsu shikenan, zo kai.
Amma babu cikakken bayani za ka gamsu, sai dai ka zo ka ce zaka kawo shinkafa, zaka ɗauki hoton mu. A ni ba za ka ɗauki wani buhun shinkafa ba gaskiya. Ina wa aiko ka? Ina za ka kai hoton?
Gaskiya ne. Kara fake da zuba a harbukar sa.
Yawwa, to wannan shine magana.
A daga ƙarshe akar mukalla.
Na'am.
Menene saƙonka ga a taƙaice gwamnati, al'umma da iyayen yara?
Na'am. To hadda mu.
Ku kanku malama.
Hadda mu kenan.
To.
Saƙona na ƙarshe, gwamnati ta sani almajiri ɗan ƙasa ne.
Kamar kowa.
Yadda kowane ɗan ƙasa ke da ‘yanci, shi ma ɗan Najeriya ne mai ‘yanci. Kuma tunda su suka zaɓar wa kansu karatun tsangaya, kuma ya masu, su bar su su yi karatunsu.
Kowa da ‘yancin ya zaɓi yadda zai tsarin karatunsa.
To su bar su su yi karatunsu.
Kafin ka ci gaba, ɗazu na gaya ma wani abu da ya kamata mutane su ji. Ƙasashen Turawa da muke takama da cewa suna karatu, suna da boko, suna da wani ne. Kamar ka je America, ina kyautata da wasu ƙasashe da yawa ma na ƙasashen Turai, to America ita na fi sani. Ina da damar ɗana ya karatu daga firamare har zuwa junior secondary school. Daga nan in ya ce ba zai ba, dole in ƙyale shi, ba ta zama farilla ba. Senior secondary school, saboda haka sai ya ga dama. In bai ga dama ba, ce sana'a zai koya, dole in bar shi ne uba a dokar ƙasa. Sannan bugu da ƙari, idan ya gama karatunsa zai iya zuwa jami'a, zai iya karɓar rancen kuɗi ya je jami'a. Idan kuma ba zai ba, shi ma duk daidai ne. Amma abin da ya kama da wannan na tsangaya shine ina da ikon kuma in ce yaro na ba zai je firamare da sakandaren junior ɗin ba da ta farillan, sai dai ya yi a gidana. Shine suke kira homeschooling, karatu a gida. Saboda sai a bani, gwamnati ta ban ka'idojin da zan bi sannan in ya koyar da yaro na ko matata ta koyar da shi.
Okay. To da Allah
Sannan kuma a bashi kwali na cewa ya gama.
To da Allah dan yi haƙuri, ka san mu kullun cikin neman ilimin muke. Ita Najeriya tana da wannan dokar?
Shi sa na kawo magana.
Na homeschool din tana da shi?
Ban gani ba gaskiya. Ka gama kuma yaron naka a jarraba shi yayi, saboda haka ku yanzu ku da ɗaliban ku ai homeschooling ne.
Kwarai a gida ku. Ai shi yasa na tambaya in ji ai.
Shi sa na kawo maka wannan saboda ina son ƙara maka wani haske ne na su gwamnatin da wanda suka sani. Wasu gwamnatin ai sun sani tunda suna fita waje suna gani.
Haka.
Wasu kuma ba su sani ba.
To kaga yanzu wannan inda za a yi haka, ai a cikin malaman akwai masu ra'ayin cewa in sun yi karatun sun samu wani wata shaida Suna da buƙata.
shaida, zai taimaka. Misali, na je na yi karatun zaure a Zaria misali, na shiga zaure na koyo karatu a kusfan nan misali, na yi ilimi. Sai na zo sai gwamnati kuma ta ce to bari mu gwada ka a ma'aikatar ilimi, bari mu gwada ka mu baka kwalin cewa lallai ka san ilimin nan. Ba zan karɓe shi in je kowace jami'a in koyar ba.
Shine na gaya maka, daga cikin akwai masu wannan ra'ayin. Akwai wanda in za a yi hakan suna so.
Kuma abin da ya kawo ci gaba a wasu ƙasashe Amma yana da kyau ka sake tunani a kai, saboda idan ka kalla yanzu in ka zo nan Na sha'awar wannan abin da ka kawo na tsari.
Amma ni ma na ciki.
Sai na ce, malam, zaka jagoranci jami'a, zan gina jami'a gaba ɗaya a ƙasa. Amma daga ABU na karɓo maka kwali na cewa kai alaramma ne, gashi. To duk duniyar da ka shiga za ka yi ma addini aiki ta ɓangaren ina. In ka shiga Ingila yanzu, ko ka shiga America, ko ka je Germany, ko Turkiya misali, ka ce sunana alaramma wane, kuma ni na yi karatu har jami'a kaza ta sha, tunda tsarin zamani ya zo da cewa an yarda da jami'o'i, ina ga za su karɓe shi, kamar irin su Azahar misali, su ce sun baka kwali. Kaga wani abu ne da zai ƙara wa abin nauyi. To shi sa nake kallon cewa abu ne mai kyau.
Na fahimta. Kuma da kace in ƙara faɗa, na faɗaɗa, amma har yanzu
Kai kana kallon tsarin ƙasar ne, ina ji.
Yawa, har yanzu abin da nake so, ɓangaren gwamnati, idan ana son duk wani mutum da za a jawo shi ya yarda da abin da aka jawo shi a kai, to ya adalci.
Ai adalci.
A sa yarda tsakanin gwamnati da ɗan ƙasa.
To kuna ji, gwamnati.
A sa yarda
tsakanin gwamnati da ɗan ƙasa, wannan saƙo ne mai kyau.
da ɗan ƙasa. Idan aka sa yarda, abin da ya wuce haka ma za a yi.
Za a yi.
Amma babu yarda, ta ya za a yi? Ina tsari na ka zo ka ci abu zai yi.
Ba abin da zai faru. Ko ɗa da uba ba yadda, akwai matsala.
To wannan shine.
So ɓangaren kuma iyaye, su kuma me ya kamata su yi a shawarce tunda na gwamnati?
Bangaren iyaye shine ya kamata a nan gurin dole mu ɗauko ra'ayi na 'yan boko, mu gane zamani ya canza.
Zamani ya canza.
Maganan ka ɗauki yaro ka bar shi ba kulawa, wani lokacin ya wuce.
Wanda ka ce mutum ya sa hannu shi.
Ya kamata shi ma yi bakin ƙoƙarinsa. Kuma in yi bakin ƙoƙarinsa, zai fi samun abin da yake so.
Ko ilimin yaran.
Don haka ni na goyi bayan cewar uwayen yara su kula, saboda akan samu akasi. Idan yaro ya samu kulawa da wanda bai samu kulawa ba, dole a samu bambanci wajen karatunsu.
Akwai.
Don haka wannan ina goyon baya a nan gurin na cewa a kula.
Zai nasu. A kula.
Amma yadda aka zargi wannan almajirci din, to da Allah ina son a duba, a gyara, a gane ma waiwaye almajirin.
A gyara.
Almajiri daban, mabaraci daban. Sai ka zo ka ga an cika layi da mabarata.
Sai a
Ba haka yake ba. Shi kuma almajiri baran shi ɗan ƙanƙanin lokaci ne zai yi ya bari.
Yaban mabarata su yi ta yi.
Ƙaramin lokaci ne da ya iya yankan farce, ya iya shushana, kunyar riƙe kwanon baran zai ji. Da wannan yankan farcen da shushanan, da shi zai aure, da shi zai riƙe makarantun.
Wanda yake zuwa Ya mana yankan kumba duka, har da ni da yara da waye, har gida, ko sati 2 ba a yi ba, har gida yake zuwa, kuma ɗalibi ne shi ma. Almajirin ne, amma ya manyanta shi ma.
To.
Ba gaskiya shi ke ma ba shi kaɗai ke taɓa mun kumba.
To ka gani, to da bara ki riƙe gidansa.
Na ma kira shi, yake ce mun yayi zai yi tafiya, kan dan ce ni ma zan yi tafiya in dawo.
Haka to. To wannan shine abin da nake gani a yi. Don haka iyayen yara mu kula.
Mu kula. To sai kuma ɓangaren shawara ga ku kanku alarammomi yan uwanka ba.
Na'am. To gaskiyar magana ita ce ɓangaren mu aramomi.
Dan amana ce yayan nan da ake kawo muku.
Bangaren mu aramomi, ina kira ga aramomi, malaman tsangaya. Gaskiya akwai aiki babba gaban mu. Saboda tsangaya ɗaki ne da duhu, sai wanda ke ciki san abin da ke ciki. Akwai abu da yawa. Don haka tabbas dole ne mu san cewar duk wanda ya ɗauko ɗa ya baka, ya ce ka karantar da shi, to ba ƙaramin amana ba ce a kanka.
Nauyi ne.
Don haka nauyi ne ba ɗan ƙarami ba. Don haka a kula. Kuma abin da ka san ba za ka iya yi ba, to ka nemi uban shi ya zo ya yi.
Shikenan.
Wannan shine shawara ta.
Shawara ce mai kyau.
Eh, saboda me? Kamar ni da yanzu, duk wani yaron da ke karkashi na, idan bai lahiya, zan iya jinya shi daidai ƙarfi na. Da na ga abun ya fi ƙarfi na, ko kuma zai fi ƙarfi na, zan gayyato an su shiga. Saboda ba haƙƙina ba ne. Ni ma ina da nawa yaran.
Haka ne.
Zan kai su shiga.
Ai, gaskiya.
Sai in kira uban shi ya zo ya shiga. Ko kuma a ɗauki yaro ma a mai da shi gida, in ya warke a dawo da shi.
A dawo da shi.
Duk wannan ba laifi ba ne.
Kula ne.
Duk ana yi.
Kula ce.
Ko ba haka ba? To da haka ya kamata mu kula a wannan.
Haka.
Sannan kuma ina ƙara ƙarfafa ma aramomi gwiwa. Tsangayen nan mu riƙe ta da kyau, ba abin wasa ba ne. Kar mu zubar da girman mu, kar mu zubar da kimar Qur'ani. Qur'ani ya samo asali tsawon shekaru ɗaruruwa, kar ya zo hannunmu.
Jami'o'i ne ku kanku.
Yawa, kar ya zo hannunmu a ce ya zo ya lalace. Me lalacewa? Duk abin da za a zo maka da shi na zamani, in dai kai masanin Qur'ani ne, to ka auna ka gani.
Ka auna, ya dace.
Idan ka auna shi, in wanda zai zamo daidai ne, ka ɗauke shi ka tafi da shi.
Wanda bai zama daidai ba, ka mishi.
Idan wanda bai zamo daidai ba, ka tafi da shi. Wanda ba ka da tabbas, kar ka yi gaugawa ɗauka, ka yi bincike.
Kafin kai.
Kar a ɗauki tsangaya ko almajirai maneman kuɗi ko maula ko wani abu daban.
Ka a ci da addini.
Kada zan wannan. Ko me za ka yi, kai dan Allah kawai. Wannan shine shawara ta akan
Ina godiya sosai, malam, da ka samu zamar tattaunawa da mu, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da bibiyar ayyukanku, sannan kuma a duk lokacin da wani abu da za mu tattauna da zai amfani mutane ya taso, ko ina nan ko ban nan, wannan kujerar ta zama kai ma kana cikinta. In Allah so ya yarda.
Allah zaɓa mafi alkhairi.
Na gode sosai.
Allah zaɓa alkhairi.
To, da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun saurari tattaunawa da ni da malam, kuma duk yanda aka je aka dawo, kamar yadda malam ya faɗa ne, duk abin da za a yi sai ka yi tunani daga ɓangaren gwamnati, daga ɓangaren iyayen yara, daga ɓangaren su kansu alarmomin, daga mu kanmu mutanen gari masu komai da ruwanmu, sai mun sa baki. Me muke yi? Na yi wata magana ɗazu da muna tattauna da malam akan cewa akwai manyan masu kuɗi a arewa wanda sun naɗa hannu haka suna jiran gwamnati sai za ta yi komai akan irin waɗannan matsaloli ko kuma tuttuɓan da muke samu akan maganan almajiranci da sauransu. Shin me suke yi a kai? Me muke ɗauka ni da kai kwabo da ɗari muke sa don mu tabbatar da cewa yaran nan sun yi karatu a matsayin ilimi, ba a matsayin muna kallon su a mabarata ba kawai, tunda kamar yadda malam ce, mabarata daban kuma almajiri mai neman ilimi daban. Wannan zaɓi ya rage namu, mu kalla mu ga menene zai iya kare mana mutuncin mu. Duk yanda aka kai da zagin wa'annan yaran ko kuma aka soke su, to ƙarshe dai mu aka soka saboda mu ne iyayensu da kakanninsu. Sunana Usman Kabara, sai mun haɗa wani makon. Kar a manta a je a bi shafukanmu na sada zumunta, sana tura yan uwa da abokan arziki. Akwai ƙawayen talabijin ɗinmu irin su Muhasa TV, Liberty TV da kuma Tozali TV. Duka za a iya kallon shirin Mabuɗi da duk wani shirye-shirye da muke. Wa'annan ƙawayen talabijin ɗinmu ne da ake iya sawa. Na gode, sai mun haɗa wani makon. Assalamu alaikum.